Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya karantar da mu, ya ba mu tarihin duka daga yanda abin ya faro har zuwa zamanin da muke. Ni ina ga kila zan yi magana akan wasu gaɓoɓi guda uku wanda malam ya yi ishara a kansu. Abu na farko shine mu lura cewa duka abin da suke faɗa zaka ga akwai alamomin abu guda uku. Na farko, sakhafatun fil aql, suna da wawanci na farko. Sannan kuma akwai ujma fi zawq, yanda suke fahimtar Qur'ani akwai ujma a ciki. Sannan abu na uku shine akwai hawa. A gurin da za mu ga fahimci Gwaranci, yawwa.
Gwaranci.
Akwai gwaranci gurin fahimtar abin da Qur'ani ke faɗa. Bari in misali da abu ɗaya akan wannan gaɓar. Da ilzamin da malamai suka yi mai na cewa Allah subhanahu wataala ya ce a cikin suratul Tauba: inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ce watanni guda 12 ne, sannan Qur'ani guda ɗaya faɗa, shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. To a nan yayi wata dabara, wasu suna ganin kamar abu kariyarsa ce, wato ƙarfin bincikensa da ƙwarewa ne. Asali wani littafi ne na wani mutum, wani ɗan jarida a Sham, kamar yadda malam ya faɗa, galibin su ba malamai ke abun ba. To ɗan jarida ne shi, akwai wani littafin sa sunansa Al-Islamu Dinun wa Duniya. To yayi ta ƙoƙarin irin waɗannan abubuwan, sai ya kawo ya ce in aka faɗi kaza sai ya ce adadin sa kaza ne a Qur'ani, kamar yadda ɗan uwanmu da ke karatu a tsangaya suke ce ma harji. To sai ya ce wannan wai inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah ishara ne na cewa lafazin shaharu mufrad ya zo guda 12 a Qur'ani. Na farko, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ash-shahrul haram bi shahril haram, uku ko, yas'alunaka ani shahril haram, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'airallahi wala shahral haram, ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahral haram, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وحمله وفصاله 30 شهرا. Sai kuma Lailatul Qadri khairun min alf shahr, na bar ɗaya a baya. To wayannan guda 12 sai ya ce wannan shine inna wanda aka ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran. Sai ya zo to inda ujumar take, sai ya ce minha arba'atun hurum, ciki akwai guda huɗu masu alfarma. To tunda ba yadda da hadisi ba, a hadisi aka faɗa, hadisin da ke cikin Bukhari, to sai ya ce a'a, ai kin Qur'ani ne yasa aka ce wa'annan watannin su ne Zulqa'da, Muharram da kuma Safar da Rajab ko. To sai ya ce ai nan kin Qur'ani ne yasa ai Ramadan shine wata na farko, saboda in ana magana alfarma to ai watan Ramadan shine mai alfarma na farko, saboda abin da yake ɗauka alfarma daraja, saboda gwarancin ujumar da ke bakinsa sai ɗauka daraja ne. To shahr Ramadan kuma unzila fihi alquran, saboda haka shi yafi daraja. To da yawa wantar da mutanensa da wannan maganar, sai suka ɗauka da gaske ne yayi tafsirul Qur'ani bil Qur'an kamar yadda yake cewa. To amma idan ka kalla, Qur'ani ya rushe maganarsa, saboda a cikin shahrul haram ba a yaƙi a ciki. Yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillah. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Bayan Allah subhanahu wataala ya ce fa idan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum. Kun ga duka waɗannan majmu'a na ayoyin suna nuna a ashhurul hurum ba a yaƙi ko? To kuma Allah ya faɗa a watan Ramadan aka saukar da Qur'ani. Sai Allah ya faɗa mana wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an. Kaga a ranan da aka saukar da Qur'ani an yi yaƙi, shine kuma yaƙin Badar. Mun fahimta? Kun ga a Ramadan ne kenan. Kaga a kenan a ashhurul hurum ba a yaƙi, shi kuma Ramadan gashi da nassin Qur'ani an yi. Mun fahimta? To saboda haka shi ujumar da ke bakinsa sai ya ji da an ce hurum sai ya ɗauka daraja ne. To da haka in daraja ne, Ramadan ne farko. Mun fahimta? To sai ujuma ta biyu da ya zo nan sai ya ce fi kitabillah, yana nufin wai fi duniya, saboda Allah ya ce a cikin Qur'ani, Allah subhanahu wataala yana cewa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Wai kun zauna a duniya zuwa tashin alkiyama. Sai ce kitabullahi yana nufin duniya. To saboda haka kaga nan ma ujima ce, dan Qur'ani ya fassara Kitabullahi a nan. Wa tara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqqi inna kunna nastansiku ma kuntum ta'malun. Kaga laqad labithtum fi kitabillahi, kun zauna a record din Allah ila yawmil ba'as, sai a ce hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq, amma sai fassara kitabullahi da cewa wai ad-duniya ne. Kaga ujima ce. Gaba ta farko kenan. Sai gaba ta biyu inda zaka ga ujimar sa gurin fassara ko karyata hadisi. Hadisin da ya kawo kwanan nan ya ta trending cewa hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim na batun khutubar Juma'a, ya ce sahabin ya ce wa qad sallaitu ma'ahu akthar min alfai sala. Sai ya ce wai to tunda an ce sallah kuma ana magana Juma'a ne, yalzamu an takuna salatu salata juma'atin, sallar da ake magana shi ma dole sai ta zama sallar Juma'a kenan. To kaga shi ma wannan ujima ne. Qur'ani ya irin wannan magana ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To in ka ce dole ya lazimci abin da aka faɗa a farko shine zai maimaito a ƙarshe, shi ma kenan zaka ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, za su zauna wata 14, wa ashara da wata 10, kaga wa asharata ayyamin. To da haka can ma dan an faɗi Juma'a, nan ma ya ce alfai salati, wato mafruda, kamar yanda nan ma ba a faɗi a sallar irin kwanakin nau'in ashara din cewa ayyam ne ko asabi' ko kuma shuhur ko sana, to za a fassara shi ne da abin da yake da alaka da babi. To haka can ma abin da yake nufi sallah mafruda, ba yana nufin sallar Juma'a ba balle. To ujma ce da yawa a harshen sa. Sai abu na biyu da na faɗa, wato galibi akwai wato wawanci, yawa wawanci ke damun su da yawa, yawa sakhafa, saboda dolancin su shine dan shi wannan masussukan ni mun taba haɗuwa da shi, ya nemi su zauna da Malam Asadu. Malam Asadu shi kuma lokacin na ga ya tafi Sudan ne ko ina gab da tafiya law school lokacin, sai ya ce mu haɗu da shi mu zauna. To da ya ganni ya kira ni, duk ban san inda ya samu namba na ba, dan na tambayi Malam Asadin ko shi ya bashi, sai ya ce ba shi ba ne. To amma ya kira ni ya ce min mu haɗu da Allah, yana so ya ganni kafin mu fara zaman. Muka haɗu da shi a nan bypass ranar ina ga zan shigo Tudun Wadan nan, zan zo gaida wani cikin malaman mu a nan Tudun Wada. So muka haɗu da shi daidai Amigo ba Express, wurin wannan gidan man da ke tsallaken can ba Express ɗin. To da ya ganni, tun da ya ganni aka ɗan mutsili irin jikin Salamatu, sai ya ce wai na yaro ba zai zauna da ni ba. So abin da ya faru kenan. To gaskiyar magana ba wai ilimi ne a cikin su ba. Mun taɓa zama da shi wancan lauyan da ke Kano, Sale Zaria. Malam yana gurin ko? Yawwa, malam yana gurin, muka yi zama da su. Ai Sale Idris Kano. To so zaka kamu abin wato wawanci yafi yawa a ciki. Misali da na kawo masa cewa ai sunna ma wahayi ce, saboda Allah subhanahu wataala ya faɗi sunna har so bakwai. Inda Allah subhanahu wataala ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yu'allimukum alkitaba wal hikma واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. Kun ga alkitabu wal hikma guda bakwai a haɗe. Ce to alhikma din wahayi ne, kamar yadda Allah ya faɗi cewa ya saukar da su daban-daban, musamman yadda ya zo nassan sarihan a Suratul Nisa, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma. Kun ga ya faɗe su daban-daban, an saukan maka da wannan, an saukan maka da wannan. Sai ya ce min to wai aya a Bakaran Allah subhanahu wataala ya ce ya idhukum bihi wadhkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikmati ya'idhukum bihi. Da haka abu ɗaya ne, alkitab ɗin da alhikma abu ɗaya ne, shi yasa aka ce yana muku wa'azi da shi, ba a ce yana muku wa'azi da su ba. To kaga wannan duka wato akwai wawanci da kuma ujima din sun hada nan, saboda Allah subhanahu wataala ya ce huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukuluhu waz zaytuna war rumana mushtabihan wa ghayra mutashabih kulu min thamarihi. Kaga bai ce kulu min thamariha ba, sai ce min thamarihi, duk da tarkacen abubuwan da aka faɗa. So akwai ujima a cikin abun, sannan kuma akwai wawanci, sannan hawa, san zuciya ƙararsa. Inda san zuciya yake ƙarara shine maganar sallah da aka yi mai ilzami da cewa me yasa Sallah suke yin yanda raka'o'in. Shi wancan na Kano yana cewa babu wani raka'at, kawai mutum zai yi kabbara ne dan ya mana sallan mun gani. Ce mutum zai kabbara ne ya ruku'u ya sujada, yana tashi daga sujada ya gama sallah. Ba kuma batun ma karanta Fatiha ko wata sura. To so a nan gurin zaka ga sai ta ƙoƙarin cewa wai Allah subhanahu wataala ya faɗi umarni da sallah su 17. Na farko wanda aka faɗe su da ifradi, misali wa aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, wa aqimis salata li dhikri, utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqimis salah, ya bunayya aqimis salah. Wayannan guda biyar. To wancan littafin da na faɗa muku, al-islamu dinun wa duniya, shi ya fara faɗin wannan abu. Sai ya ce wannan guraren guda biyar ishara ne na lokutan sallah guda bakwai. Sai ya ce idan aka haɗa su da sauran gurin guda 12, so sun ba da rakawoyin sallah. Wa aqimus salata wa atu zakata warka wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar rakin, wa aqimus salata wa atu zakata thumma tawallaytum, wa aqimus salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakata fa idza tma'anantum fa aqimus salata. Sai wa ana aqimus salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, wa awhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas fa aqimus salata wa aqimus salata wa atu zakata wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun, utlu ma uhiya ila munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salah. Sai kuma fa idh lam tajidu ko wa taba Allahu alaikum fa aqimus salah. Sai kuma ƙarshen wancan sura inda Allah subhanahu wataala ya ce wa aqimus salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Wayannan 12 sai ya ce to ya ba da raka'o'i guda 17. Wanda zaka gane hawa ne, akwai ƙarin wasu umurnin banda waɗannan. Misali Allah subhanahu wataala ya ce qul li ibadi, haka ne ko? Wa qul li ibadi yuqim wa qul ya salam qul li ibadi alladhina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khilal. Kaga ƙarin umurni na nawa? Na 18. Kaga san rakoyin za su koma 18 ko? Sannan Allah a cikin suratul Ahzab Allah subhanahu wataala ya ce ma matan annabi wa qimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula, sun koma nawa? 19. Ai akwai ɗayan ma kowa zai iya faɗin sa nan. Fasalli li rabbika, to sun koma nawa? To so zaka samu akwai wawanci a ciki, zai dinga wasu kuma wallahi wannan abun ku okay shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. A dama abin da kadai nake so in ka faɗa kai, afuwan da Allah malam, akwai rubutun da ne akan wannan gabar, kuma na baiwa babanmu Dr. Muhammad Sani Umar ko Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Asali na farkon da na kai mai tun wajen shekara 10 baya, so da na kai mai da gyaran da ya min a ciki na zo na shigar, sai na rasa da soft copy din da hard copy. To daga baya na ƙara dawo da shi bayan na gama makaranta, na zo na ci gaba da ƙoƙarin in dawo da duk abin da na san na iya tunowa, na dawo da shi kuma da ƙare-ƙare. To sai da ya zama mujalladi uku, yanzu kusan falle 1600 ne. Kuma na ba wa malamin namu kuma baban namu Professor Muhammad Sani, sannan mun yi magana da shi dan yan angonmu na ta mun maganar mu karanta mu karanta, ina dan jin tsoron gaskiya mu fara karanta. To da na yi magana da shi ya ce ba komai, kawai mu fara karanta. Wato duka wa'innan madaris din tun daga can na farko, Shi'a, Mu'tazila, Khawarij da Kulatu Sufiya din duka, alhamdulillah din ina faɗa kowace makaranta da shubuharsu da amsarta, kowace makaranta da shubuharsu da amsarta, har na zo na zamanin daga kan su Muhammad Abduhu da malam ya magana akan shi, da shi da ɗalibansa da shubuhohinsu da amsarsu, da kuma har muka zo kan shi Sanusi Gumbin da makarantarsa da shubuhinsa da amsarsa, da ɗan Kumbur da shubuhinsa da amsarsa, da kuma ɗayan ba kan ci a ce na tuni faɗa ko almadrasatul malikiyatul maz'uma, yawa, da shubuhinsu da amsarsu, da yanda usul ɗin suke a mazhabar malikiya da amsarsu, duka na faɗa, wanda ya zamanto mujalladi uku insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Adam Almandawi, wato shi ya tattara ko'ina. Gashi babban lauya, gashi babban alaramma, gashi babban malami. Eh, kuma ko kwanaki da shi Musai, gashi marubuci. Shi Musailamatul Kazzab din na Katsina da ya zo Kaduna, ba wai jikin nashi ba ne ya tsorata. Ganinsa kawai, daga ganin wato wanda zai yi wasa da kura kana gane shi. Eh, la tahqiranna saghiran fi mukhasamatin.
Innal ba'udata tudmi muqlatal asadi. Dan kankanin abu sai ka rena shi, ƙarshe me zai faru? Shi sai baka mamaki. So ganinsa da yayi sai ya tsorata, ya firgita. Ƙwarai da ya bari ko an haɗu da yayi wasa kura da shi. To saboda haka Malam Adam Almandowi, Allah ya saka maka da alkhairi. Kwanakin baya da ya ta bibiyan shafukansa, yana bibiyan labarinsa, sai ya samu labarin ai Amande yake da zauna, a Amande yake da zama. Sai ya umarci 'yan ƙalaƙatan irinsa su haɗa masa gayyata ya zo garin Kaduna a gunduma ta Mando ya gabatar da iskancin nasa, don ba za ka ce wa'azi ba. Haka ya gabatar kuma a shiyar su shi Sheikh Adam. Duk abubuwan da suka ji suna ji don ya fusata shi. To saboda haka, kamar yadda ya faɗi, yana da rubutu mai yawan gaske a kai, kuma muna nan muna bibiyansa da dukkan wa'innan shubuhohi da zama ire-iren wa'innan makamantan wa'innan da za mu bibiya duk a warware su insha Allah ta'ala. To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lura da lokaci shi yasa a gurguje muke ba a manya-manyan baƙi mintuna 10. Za mu kira a Dr. Muhammad Sani Alaramma, wato shi ma mu bashi minti 10 domin ya isar mana.